Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu shi wannan ganye da kuka gan shi, shi ma ganye ne na mustajaba. Kuma mutane da dama suna cewa suna so su haɗa hatsabiban sabulu wadda ake kira da ATM, wadda wasu kuma malamai suke kira da bankin malami, wadda wasu suke kira suke ce mishi bankin jama'a. Wadda alhamdulillah turaren nan mun kawo shi, sabulun nan mun kawo shi yadda ka san wawa haka ya ƙare. Kuma alhamdulillah mutane da dama na ta son sabulun, kuma dai mun kawo ne dama don mu gwada muku. To shi wannan ganye da kuke ganin shi ana ɗebo shi ne 313 ko 113 ko 66. Kowane ganye daga ciki guda ɗaya ana rubuta mashi an taƙula lamisas a farkonsa, ana rubuta baduhu kuma a ɗaya bayansa. To insha Allahu bayan an yi wannan rubutu na an taƙula lamisas, to daga nan insha Allahu ana gama wannan rubutu na an taƙula lamisas, to shikenan sai a zo a samo hauniya mai rai, a samo ganyen kumfa yakun, a samo ganyen gwaska, a samo ganyen rumafada, a samo bushiya. Wannan sabulu na mutane masu neman ɗaukaka, jama'a, arziki, dukiya, fatahi, buɗi ne. Kuma sabulu ne da yake buɗe tauraro. Sabulu ne da insha Allah in ɗan kasuwa ya yi amfani da shi sai ga jama'a irin wanda bai taɓa gani ba. Sabulu ne da in malami ya yi amfani da shi zai samu kariya da tsari irin wanda bai taɓa gani ba. To shi wanda sabulu yadda ake amfani da shi, idan aka gama aka daka waɗannan mahaɗai, to bayan an gama za a zo a samo turaren salamu alaikum, za a samo turaren alƙali goma, za a samu kamfani Binta Sudan ɗan Duwala, sai a zuba a ciki. Sai a zo a samo farar kwakwa sai a daka ta, sai a zuba a cikin wannan sabulu. To sai a rufe sabulun. Bayan an rufe, za a je a samu ƙasan irin fulawa inda na gidan masu kuɗi haka suke, inda inuwar take kaiwa gurin. To sai a haƙa a binne wannan sabulu, ba za a ciro shi ba sai tsawon sati ɗaya. To don Allah duk wanda yake so ya samu farin jini, wanda duk macen da ta kalle ka in kai wasa sai ta furta tana son ka. Duk mutumin da in kana samun baƙin jini akan harkar kasuwa ko sana'ar ka, ko kana so uban gidanka ya so ka, ka mallake shi ya dinga maka kyauta kamar baya gani, to da Allah ka gwada amfani da wannan sabulun, za ka ga amfanin shi. Haka shi wannan ganye idan aka ɗebo shi aka murje shi aka yi ma yaron da baya iya tafiya wanka, insha Allahu zai dinga tafiya. Haka idan aka ɗebo shi aka rubuta gaigun gagun gadagun gasagun gatagun gagadagun a jikin shi, don Allah da idan yaro baya iya magana ana turara masa baki, kwana 3 ko 7 zai dinga magana. Haka idan mace tana da juna biyu ana so ta sauka lafiya, kuma ana so ta haifi ɗa mai kaifin hankali, mai kaifin bajinta, to insha Allahu idan aka rubuta mashi iza ja'a mafriqatun man gairi damasin, bayan ya gama aka murje shi ana tana hayaƙi da shi, insha Allahu za ta haihu lafiya kuma za ta haifi ɗa wanda ya zama na mai kwarjini mai fahimta. Haka wannan ganye idan mace ana so a yi mata mugun mallaka, insha Allahu idan aka samu ganyen gasiya aka rubuta sunanta a cikin wannan ganye, aka samu ganyen gasiya, aka samu bahurin nasa, aka ɗiga aka murtsike ruwa ya ɗan samu aka goga a jikin kuɗi aka bata, to an bata bala'i. Haka in bata so ta koma gidan miji aka haɗa shi aka turara, mai gida ya turara gaba ko mace ta turara gaba, ranar za ta koma insha Allahu. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609.
Magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawa ne Zaria.